Asabe Reza. Labarin Asabe Reza, babi na 7. Reza. A hankali take ƙwanƙwasa ƙofar har zuwa lokacin da ta ji takun tafiya an nufo ƙofar. Gyara fuskarta ta ƙara yi, tana ƙara rungume mazubin abincin da take ɗauke da shi. Da murmushi kakkaurar kyakkyawar matar take dubanta. O, Rufai da bata gajiya, a daren nan ma sai ta turo ki hajar. Ƙara soto. Ta buɗa mata hanya zuwa cikin mailwacin falon ba tare da ta kula ba ta rufe ƙofar ba. Ga wannan ta ce na kawo miki, dambu ne ta yi ɗazu. Ta faɗa bayan ta zauna saman lintsima-lintsiman kujerun. Ta kuwa kyauta, ɗazun nan Alhaji ya gama tambayarsa. Ɗaukan filet ki ga in zuba nawa, ƙamshinsa ya gama tadan yunwa. Ta faɗa har yanzu da ƙayataccen murmushin saman fuskarta. Akwai alamun tsakaninta da Fara alaƙa ce da wamammiya. Kawo mata ta yi, ta buɗe ta zuba mata yadda ta san zai ishe ta. Ta aje shi gabanta. Ta dawo mazauninta hannunta sakale da juna. Tana lanƙwasa su akai-akai. Ya karatun naku? Fatan dai ana mai da hankali ko? Matar nan ta fiye surutu. Ta faɗa a ƙasar ranta, tana ɗora idanuwanta kan fuskarta. So take ta haɗiye abincin da ta kai bakinta kowa ma ya huta. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ta fara lumshe ido. Cikin ƙasa da mintuna 2 ta zube saman filet ɗin dambun da wani irin nauyayyen bacci. You did it, Rimo. Ta tsinkayi muryar Reza. Na ki kasan daban yake da na kowa. Ta faɗa tana bubbuga kafaɗarta. Ƙayataccen murmushi ta sauke tana duban matar. Shekara 2n da ta kwashe tana bibiyar gidan da daddaɗan dambunta sun ƙare mata da sauƙin da ba taɓa zato ba. A hankali ta miƙar da matar saman kujerar yadda barcin zai mata daɗi. Ta sunkuya daidai saitin kuncinta ta aje mata sumba. Sleep well, Mrs. Nawazuddin. Ta furta tana tahowa daidai saitin Fakariya. Ke ce jagora ai daga nan Rimo. Ina ne ɓangaren Alhajin? Ma, yana sama fat ɗinsa. Sai dai kamar yadda na faɗa muku ban samu damar gane codes ɗin buɗe ƙofar falon nasa ba. Yanzu ko dosar ƙofar muka yi akwai na'urar da za ta fidda sauti, sautin kuma yana dangana da babban ofishin Commissioner of Police na ƙasar nan. Sai dai duk wani sirri da muke so yana cikin gurin. Menene abin yi? Amma kafin ku fara tunanin abin yi, akwai masu gadi guda biyu da ban gansu ba. Akwai mai wanki da mai bawa flowers ruwa, akwai kuma CCTV jikin kowane labule da step na bene. Akwai mai kula da motsin na'urar, sai dai ban san inda yake ba cikin gidan. Na fi dai tunanin yana nan. Ta faɗa tana warware taswirar ginin gidan da ke hannunta. Idan zai yiwu shi za a fara samu. Ya san duk wani sirri da ke gidan. Gashi nan a hannuna. Suka ji muryarta tana ratso falon, ɗauke da buhun algarara tana murgino shi da ƙafarta. Yana ba da wani irin ƙara. Ba muryarta kaɗai ke ba da tsoro ba, hatta zubin halittarta abin tsoro ne. Basamudiya ce irin baƙaƙen matan nan masu siffar doya. Gaba ɗaya ƙamewa suka yi suna mamakin yadda ta shigo tim ɗin. Good job, Fantasia. Muryar Reza ta ratsa kunnuwansu. Ke kika saka ta? Fakariya ta furta da wani yanayi ɗauke saman fuskarta. Murmushi ta yi tana zama kan kujerar, ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya, tana ƙare musu kallo. Ni na saka ta a tun ranar da Rimo ta faɗa mana tarin na'urorin da ke gidan. Na sani, kuma kun sani su kaɗai ne babbar matsalar da za mu iya fuskanta. Don haka na umarci Fantasiya da ta kula da duk wani motsin namiji da ke gidan. Da haka ne za a gano aikin da kowannen suke yi. Gashi nan dai ya zo hannu. Haka kenan yaron da kafin ya samu aiki cikin gidan nan ya taɓa fasa babban bankin ƙasar Zimbabwe. To, kuma Nawazuddin ya ɗauke shi aiki? Suka faɗa kusan a tare. Fuskar su ɗauke da ɗimbin mamakin Reza. Ba su taɓa tunanin ta wuce dukkan tunaninsu ba. Kafaɗar ta ɗaga. Kuma dai menene zamansa gidan nan ya mana rana. Ban san yadda za a ba wa ƙasar guman ɗan ta'adda amana ba. A cewarsa mai kama ɓarawo sai ɓarawo shine hikimar zamansa cikin gidan nan. Fantasiya ta faɗa da murmushi saman nunanniyar fuskarta. Oh, haka ne fa. Kwance shi muga abin da zai iya. Kwance buhun ta fara yi ya fito da wata irin mummunar siffa.
Tun daga wuyansa aka sakalo ankwar zuwa tsakiyar cinyoyinsa, aka haɗe ta a bayansa, bayan an bankaro hannuwansa aka kulle da kwaɗo. God, Fakariya ta furta ganin ɗaurin da aka masa. Motsi kawai yake yi da bakinsa yana nuna a cire masa salatif ɗin da aka sa aka liƙe. Da ƙarfi ta sa hannu ta yage salatif ɗin. Madam, na yi duk abin da kika sa ni. Tun safe na cire duka na'urorin yadda ma ba za su samu kowane record ba. Yanzu kuma menene ne da za a kawo haka? Ya faɗa da ƙarfin zuciyar da za a gane ba ƙaramin namiji ba ne da ya saba ganin gwagwarmayar rayuwa. Ba ka gama ba, magidanka nake so ka kira min yanzu. God, I can't wallahi. Ba zan taɓa betraying ɗinsa ba irin haka. Wannan ma da na yi dan na san ba zai gane ba, tunda kun yi alkawarin za ku ji min ciwon da zai gane har ni kuka taɓa. Oh, fatan za ka iya tuna wannan? Ta faɗa tana nuna masa hoton cikin wayarta. Shiru ya yi, gumi na sako masa tun daga lokon hancinsa. Ya za a yi manta mutumin da ya fara saka shi prison a ƙasar Zimbabwe? Sauke kansa ya yi ƙasa yana nadamar abin da ya yi har cikin ruhinsa. A daren jiya sun yi posting ɗinsa da yarinyarsa, yau kuma da mutumin da ya ƙi jini a dukkan rayuwarsa. Wani irin mata ne waɗannan? Good, na san dama ba za ka manta shi ba. Yanzu zaɓi ya rage naka. Na san ka gane komai. Tunda ka gan shi a wayata, ka gama sanin matsayinsa a rayuwata. Na san kuma kana da labarin irin neman ka da suke yi cikin duniyar nan har gobe. Zan iya kiransa yanzu ma, ku fara gaisawa idan kana tantama. Ta faɗa tana ƙoƙarin latsa lambobinsa. No, don't call him please. Zan yi koma menene, amma kar ki zama silar mai da ni rayuwar da na ƙarar da dukkan dabara ta wurin ganin ban koma mata ba. Kwance shi. Nan da nan ta kwance shi, ya miƙe yana wata irin miƙa. Kallon Lulu ta yi take ta juya ta jawo 'yar jakar cike da maƙudan kuɗi. Jefa masa ta yi, ya cafe yana kallon Reza, fuskarsa ɗauke da tarin tambayoyi. Idan ka sako da alhajin, kuɗin da ke cikin jakar sun ishe ka tafiya inda ba za a ƙara jin wanzuwarka ba. Da sauri ya hau ɗaga kai yana ƙara matse jakar a ƙirjinsa, a haka ya doshi bena. Rimo, kai da Lulu ku je ku rufe duk wani part da ke gidan nan ta baya. Ku yi amfani da spare keys ɗin. Ku kuma bar su jikin ƙofar yadda ko da sun sa wani makullin ta ciki ba zai buɗe ba. Ok ma, suka amsa a tare. Ke kuma Sumoli, da wannan sarƙar ki ƙara haɗe ta jikin gate ɗin yadda duk jan da za a mata ba za ta buɗe ba. Ta faɗa tana mai da idanuwanta kan Fakariya da Fantasiya da ke tsaye. Ku zo ku kuma mu hau sama. Mu san yadda zuciyata za ta gaskata haka ba zai iya betrayin ɗinmu ba. Da sauri suka gyaɗa mata kai suna sauke takun su kan kowane takun. Nesa da ƙofar gilas ɗin suka tsaya, suna iya hango abin da ke faruwa cikin ɗakin. Ya Rab, ban taɓa ganin mutum mai kyawunsa a dukkan rayuwata ba. Fakariya ta faɗa da wani irin yanayi. Harara Reza ta mata, tana ganin yadda take ƙoƙarin rasa nutsuwarta. To yar bunsuru, ki nutsi abin da ya kawo mu. A daidai lokacin suka ga dosowar alhajin jikin ƙofar, suna ganin zai fito suka ƙara lafewa jin yana magana. To mu je dai na ga ɗakin naka. Yau ciwon kan duk ya hana ni sukuni. Ina gobe dole in leƙa Russia don a duba ni. Kalmomin suka watse cikin bakinsa ganin tsinin bindiga saman goshinsa. Kallonta yake da matsiyatan kayan da ke jikinta, yana kuma kallon haka da rashin gaskiyarsa ya gama bayyana zahiri saman fuskarsa. Ka yafe min, ba da son raina na ci amanar ka ba, ya faɗa yana mai ɓacewa cikin idanuwansa. Ya tafi, ba sai kana bin shi da kallo ba, ba zai taɓa dawowa ba. Mu je ka ba mu abin da muke so. Babu abin da za mu taɓa na lafiyarka sai idan ka mana taurin kai. Ta faɗa a tausashe tana ingiza ƙeyarsa zuwa cikin ɗakin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me kuke so gare ni? Ina fa kar ka damu da ita. Matarka tana can mun sa ta da daɗin barcin da za ta kwana biyu tana yi. Zuwa yanzu gumi ya gama jika gaban rigarsa, ba yau ya fara ganin tashin hankula a rayuwarsa ba, sai dai wannan ya fita daban da kowanne. Mata ne a gabansa tsirara, tsirara mana, tunda daga su sai pant da bra da wata doguwar safa da ta rufe cinyoyinsu, sai baƙin ƙyallen da suka rufe fuskokinsu da shi. Kar ka tsaya dogon tunani, ka ba mu kalmomin sirrin da ake buɗe babbar ma'ajiyarka da ke cikin kamfaninka na Samsung. Ka kuma ba mu takaddun hannun jarinka na Kia Motors. Shikenan, ba wani abin tashin hankali ba ne da za ka dinga cikewa da zufa. Wa ya turo ku? Wannan abu sirri na ne da babu wanda ya sani idan ka ɗauke yaro na. Da kuma wa? Ta faɗa tana buga masa ƙarshen bindigar ta saman goshinsa. "Ya isa Ri," ta furta tana ƙarasowa gabansa, hannunta ta ɗora saman haɓarsa tana ɗago ta zuwa fuskarta. "Ina girmama duk wani da ya haura shekarun ubana. Idan baka so na nuna maka ainihin kalata, to ka fiddo da dukkan abin da muka umarce ka. Taurin kanka daidai yake da ganin kan waccar matar taka a gabanka. Ri, shige ya gwada miki inda komai yake. Ni kuma bari na ƙarasa bincika gidan. Ban yarda da yawansu ba." Ta faɗa tana wucewa wani fat da take hange can gefe. Murmushi ta saki tana kallon cikin idanuwansa. A saitin kunnensa ta duka yadda yake hango komai da ke cikin bra ɗinta. "Mu je ka fara sauke min haƙƙin matarka na yau. Na sani kana takaicin kwanan da za ka yi yau ba tare da ɗuminta ba. Kar ka damu. Ina da duk wani abin da kake buƙata da zai gamsar da kai. Ka manta ma ka taɓa sanin wata mace bayan ni." Ya ji kalmomin sun ruga cikin kunnuwansa suna zarcewa can cikin zuciyarsa da ke yanke ƙauna da dukkan rayuwar ta duniya. Kallonta yake yana neman tsari da sharrinta. Ko da yake matashi bai taɓa sha'awar zina ba, balle yanzu da yake dattijo. Hawaye ya ji suna sauko masa saman gemunsa da furfura ta fara ratsawa. Tun da yake ba a taɓa cin mutuncinsa irin wannan ranar ba, bai taɓa nadamar kasancewarsa mai arziki irin daren nan ba, da yarinya ƙarama 'yar cikinsa ke neman haike masa. "Zan baki koma menene, amma kar ki sa na aikata zina dan girman Allah. Dattijo ne ni mai tarin iyali, ki ji tsoron Allah." Murmushi ke bayyana saman labbanta, wani irin yanayi take ji a dukkan buɗe bakinsa da zai yi. Ba ta jin za ta iya barin wannan roman da take hange. Ba ma wannan ba, akwai wani zaunannen abu cikin zuciyarta da take burin aiwatar da shi. Kaɗa masa kai kawai ta yi tana ingiza ƙeyarsa. Da baki yake nuna mata inda komai yake tana ɗaukowa kasancewar sun ɗaure a hannuwansa. Kallonsa take bayan sun ƙare. A hankali kuma ta hankaɗa shi saman faffaɗan gadon nasa. Saman gadon ta bishi, hannayenta na saman fuskarsa tana zagayawa. Hawayen da yake yi ta dangwalo ta lashe a bakinta. Idanunta a lumshe cikin baƙin ƙyallen. A haka ta fara zare dukkan suturar jikinsa tana mai haike masa. Zuciyarta ke ingiza ta akwai wani abu cikin faɗin da take hange. A hankali ta ƙarasa tana mai murɗa ƙofar. Ga mamakinta a buɗe take da wani irin ƙamshi da ke tashi. Shiga ta yi tana jinjina kyawun gurin. Cusa kai take sake yi, ƙamshin turaren da take ji na kai zuciyarta wani nisantaccen yanayi. A haka ta ƙarasa jikin ƙofar banɗakin da ƙamshin ya fi yawa. Ƙofar ta buɗe da wata irin sassanyar iskar da ta ɗage abin da ta rufe fuskarta. Ta yi tozali da mutumin da ya dakatar da bugun zuciyarta na wasu daƙiƙai. Shi ma kallonta yake yana jin hello ɗin da ake ta ambata a cikin wayar da ke kunnensa. Amma ya gaza magana. Wani abu ke dukan zuciyarsa da ƙarfin da bai san ya zai kwatanta ba. Wani abu ke tada masa abin da ya kwashe shekaru yana jinyarsa. Abin da ya kwashe shekaru yana mafarkin zai ƙara wanzuwa gare shi. Abin da ya kwashe shekaru masu tarin yawa yana nema. Yau ga shi gabansa inda bai taɓa zata ba. A siffar da ba zai taɓa zama gare shi ba ko da a cikin mafarkinsa. "Reza, please mu tafi. Ban taɓa ganin 'yar akuya irin riba. Sai da ta hiƙe wa dattijan nan, yana can baƙin ciki ya sumar da shi." A haka Fantasiya ta zo tana jan hannuwanta, tana kallonsa sa'ad da yake ɓacewa cikin idanuwanta. Nutsuwarta da dukkan tunaninta sun yi nisan da ba ta jin abin da Fantasiya ke faɗi. To, bisa wannan shine ƙarshen babi na 7 a cikin littafin Asabe Reza wanda fasihiyar marubuciya wato Ɓingel Fulani ta rubuta. Kuma kun saurare shi ne akan manhajar mu ta Mudassir Ɗan Arewa TV. Domin neman ci gaban su ko kuma ƙarin wasu littafai, sai ku ci gaba da ziyarta da kuma dangwale manhajar mu ta YouTube mai suna Mudassir Ɗan Arewa TV. Mudassir Ɗan Arewa TV.